Alright, salamu alaikum, to barkanku da warhaka, ina yi wa kowa fata alkhairi. So wannan bidiyon za mu nuna mutane yadda mutum zai checking ya ga shin connecting da ya yi na Over Wallet nashi da OKX ya yi ko bai yi ba. So bayan wannan kuma akwai video wadda za mu yi nan gaba wadda suke maganan cewa za a yi KYC. Bayan wannan KYC ɗin da aka yi kuma za a yi wani KYC nan gaba. Domin shi wannan project na wato ainihin OKX na Over Wallet, Over Protocol kenan, ba project ne ƙarami ba gaskiya, babban project ne, kuma muna sa ran a cikin wannan watan da za mu shiga na June za a fara, wato za a yi mainnet nashi, za su fara tura mutane coins nasu. So yadda abun yake shine in ka shigo cikin Over Protocol naka haka, za ka zo sai ka danna wannan wurin setting nan haka, kana dannawa zai buɗe maka a wato ainihin page na biyu. Sorry, gashi nan. So in ya zo page na biyu nan, nan wurin OKX da kuma Over ɗin nan, nan mutum zai danna. In ka danna shi shine zai kawo ka wannan page na uku wanda gashi nan kun ga duka mun yi su da number. So in mutum abun ya riga da yayi, zai ga sun nuna masa cewa "You have verified and your Over Wallet account." Sannan wannan wallet address ɗin, in mutum ya shiga cikin OKX nashi zai gan shi a wannan step da muka nuna a last video namu, mun yi wa mutane yadda za a yi connection ɗin da kuma yadda wallet address ɗin yake. So in mutum ya kalli wannan bidiyon yayi, in ya zo yayi wannan bidiyon zai ga wannan wallet address ɗin iri ɗaya ne da kuma wancan wallet address ɗin da yake cikin OKX naka. So in ka ga wannan, to shine ka riga da ka yi verifying na wato ainihin Over Protocol naka, wato Over Wallet da kuma OKX. Wannan daban kenan. Sannan KYC nasu kuma shi ma nan gaban Allah da za mu zo mu nuna mutane yadda za a yi shi. So mutum sabon zuwa ne na wannan channel namu na Waf da Allah ya danna subscribe kuma ya danna ƙararrawa saboda samun sabbin bidiyoyi da za mu dinga yi. Yanzu za mu dinga bidiyoyi in Allah da akai akai, babu kama kafan yaro insha Allahu, saboda akwai mayuka da yawa wadda ba mu yi bidiyoyin yadda ake yi ba, za mu nuna mutane insha Allah. Sannan kar a manta da Allah a dinga mana share na bidiyoyin mu kuma ana mana liking, saboda hakan shi zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa wurin yin wasu sabbin bidiyoyin nan. Mun gode.